Me alakan hadisi da fiqh? To annabi ya ce duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi yufaqihu fi din, zai ba shi fiqhu a addinin musulunci. Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi zai ba shi fiqhu a addinin musulunci. Dan haka kafin ka fahimci cewa me alaka tsakanin hadisi da fiqhu, na farko ka san cewa menene hadisi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu ka san cewa menene fiqhu, biyu kenan. Sannan na uku ka san cewa wane ne faqihi, uku kenan. Ai da akwai fiqhu, da akwai kuma faqihi. Farallan alola guda nawa ne? Farallan alola guda bakwai ne. Malaman fiqhu suka lissafta ko? Ai babu ayar ta ce farallan alola guda bakwai ne, bai zo aya ta ce fara'id ya ayyuhal ladina amanu fara'idul wudu'i sab'atu. Ai babu hadisin da yake farallan alola guda bakwai ko? Kenan fiqhu ne. Yanzu yaran da suka haddace farallan alola guda bakwai sun haddace fiqhu, amma su faqihai ne? Su ba faqihai ba ne kuma. Su ba malaman fiqhu ba ne, sun haddace fiqhu ne. Menene zai sa mutum ya zamo kuma faqihi? Mutum ya haddace al-arba'un an-nawawiyya, ya karanta hadisi, amma zai zama shi ya zama malamin hadisi? Shi ma a'a. Abinda ake nufi da hadisi, an ce hadisi shine kullu ma udifa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw amalin aw taqririn aw sifatin khalqiyyatin aw khulqiyya. Haka ne ko? Sai a ce hadisai ya ƙunshi abubuwa, hadisi abubuwa biyar shine hadisi. Amma ko ba abubuwa biyar ba ne, abubuwa 10 ne. Domin ya kamata ka ce ma udifa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya, sai ka ƙara haƙiƙatan aw hukuman. In ka ƙara haƙiƙatan aw hukuman, kenan za a samu hadisi ƙauli haƙiƙi ko haƙiƙatan, za a samu hadisi ƙauli hukuman, za a samu hadisi fi'ili ko amali haƙiƙatan, za a samu hadisi amali hukuman, za a samu hadisi taqariri haƙiƙatan, za a samu hadisi taqariri hukuman, za a samu hadisi khuluqi haƙiƙatan, za a samu hadisi khuluqi hukuman, za a samu hadisi khalqi haƙiƙatan, za a samu hadisi khalqi hukuman. Sun zama nawa? Kaga aiki ya faru kenan. A fara sanin shi hadisin tukunna, meye hadisin tukunna, kafin ka fara maganar meye bambancin ko meye alakan hadisi da fiqh tukunna, meye hadisin, meye muhaddisin, meye fiqhun, meye faqihin. A taƙaice a gurguje, tunda mun zo kan hadisin man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, shi yasa na tsaya zan yi wannan bayanin. Amma kamar na faɗa muku mako biyu da suka wuce, na yi lakca musamman akan wannan matashiya, alaƙa tsakanin hadisi da fiqh. Lakcan kenan abinda ne magana awa 1.5 ne ina magana akan me alaƙa tsakanin hadisi da fiqh. Amma summary din maganar shi nake so in zan iya faɗa cikin minti 5 dan ya shiga ƙarƙashin wannan bayanin da nake na hadisin man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Na so da zan ba da misalai 10. Hadisi kauli ga misalin shi, hakiki hukumi ga misalin shi duka. Amma cikin karatun da ne a wancan sati biyu da suka wuce na ba da misalai 10, na kawo hadisai guda 10, su ne nau'ukan hadisi ya kasu kashi 10, kowanne da misalin shi. An samu hadisi kenan, to sai kuma da akwai kuma wanda yake masanin hadisi, muhaddisi ne shi, ya san hadisi, ko kuma mu ce ya san sunna. Kana iya sanin hadisi, eh ka san hadisi, amma kuma baka san sunna ba. Malamai sun sha faɗa, fulanun imamun fil hadith wa laysa bi imamin fi sunna. Sai ka ji an ce malikun imamun fil hadith wa imamun fi sunna. Ka ji an ce ai wane malamin hadisi ne amma bai san sunna ba. Ka ji an ce wane malami ne na sunna amma bai san hadisai ba. Ka ji an ce wane kuwa ga sanin hadisi ga sanin sunna. Abinda ake nufi da ka san hadisi shine yanzu ɗin nan misali da akwai yara ƙanana waɗanda malamai suka ba mu istinadi tare da su. Wani yaron tare bai wuce shekara 10 ba, amma babban malami ya zo zai ba mu hadisi, za a yi saukan Bukhari da Muslim. Yara za a zo, wani zai zo da 'ya'yan shi ƙanana saboda neman albarkar hadisi. Sai a zo sai a yi saukan Bukhari da Muslim, su ma a ba su istinadi daga kansu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Eh, sun san hadisin, za su iya fito da isnadi su dangana kansu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba su san sunna yaya ake ta'amuli da hadisin ba. Shi sanin hadisi to ka san doron hadisi, sanin sunna ka san yadda ake aiki da hadisin. To da akwai waɗannan abubuwa guda biyu. Shi yasa ne tambayan cewa wane littafi ne na farko aka fara rubutawa na mustalahul hadith a tarihin musulunci? Wanne ne? Ya sunan littafin? Littafin farko da aka wallafa na mustalahul hadith. Mun san al-Imam Shafi'i yayi magana akan mustalahul hadith a cikin littafin shi Ar-Risala, a cikin littafin shi Mukhtalaful Hadith, a cikin littafin shi Kitabul Umm, duk yayi magana akan ainihin mustalahul hadith jifa jifa. Jifa jifa yayi magana. Amma a ware littafi sukutun guda a wallafa shi kan mustalahul hadith kadai, wanne ne na farko a tarihin musulunci? A taimaka min da sunan shi. Na'am, na'am, al-muhaddith al-fasil bain ar-rawi wal wa'i, sunan littafin kenan. Wanda ya wallafa littafin alƙali Abu Abdurrahman Al-Hasan Ar-Ramahurmuzi, wanda ya rayuwa daga shekara ta 360 zuwa shekara ta 460, ma'ana ya rayu a ƙarni na huɗu zuwa ƙarni na biyar bayan hijira. Al-Imam Ar-Ramahurmuzi shi ya fara rubuta littafi kan mustalahul hadith. Akwai abin mamaki guda biyu game da wannan littafin. Abin mamaki na farko shine malamin da ya fara rubuta littafin mustalahul hadith alƙali ne, alƙadi Abu Abdurrahman Al-Hassan Ar-Ramahurmuzi. In kuka ji an ce alƙali, ai ma'ana masanin fiqh kenan ko? To shi ya fara rubuta littafin mustalahu. Abin mamaki, wanda ya fara wallafa littafin mustalahu to malamin fiqh ne. To ɗaya kenan. Abu na biyu kuma na ban mamaki shine sunan littafin Al-Muhaddith Al-Fasil Bain ar-Rawi wal Wa'i. Wannan suna da aka sanya wa littafin ya samo asali ne daga hadisi. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fa rubba muballighin aw'a min sami'in. Aw'a, aw'a shine alwa'i, al-muhaddith al-fasil bain ar-rawi wal wa'i. Annabi ya ce fa rubba muballighin aw'a, shine al-fasil bain ar-rawi wal wa'i, min sami'in shine ar-rawi. Da haka sunan littafin ma hadisi ne malamin ya ɗauka ya sanya wa littafin suna da shi. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akan iya samun mai ruwayan hadisi sami'in, shi ya ji hadisin amma ya karantar da wani, ya isar da hadisin zuwa ga wani wanda nan gaba shi kuma zai fi shi amfanuwa da hadisin, zai fi shi fahimtar hadisin. Kana iya karantar da wani ya sauka a hannunku kuma daga baya kuma ya zama malami, ikon Allah kuma yana iya yiwuwa. Fa rubba muballagin, shi wanda aka isar mai din ya zamo au'ani sami'in, ya fi kiyaye hadisin fiye da wanda ya karantar da shi. Shine al-muhaddith al-fasil bayna rawi wal wa'i. Akwai ar-rawi din, akwai al-wa'i. Shine malamin yake nuna maka ba kowane muhaddisi ba ne, ba kowane mai ruwayan hadisi ne ya zamo mai fahimtar hadisi ba. A'a, ya ce alfasil za a raba, fasala ko rabewa, ya bambance Za a bambance maka bainar rawi, tsakanin wanda shi ne mai ruwaitan hadisi ne, walwa'i, da mai fahimta akan hadisi. Haka ba daidai ba ne yadda waɗansu sukan ce, haba malam, ai duk malamin hadisi malamin fiqh ne. In ji ka ko? A'a, in ji ka kenan. Amma malaman da suka san hadisin, littafin farkon da aka fara rubutawa kan mustalahul hadis shine al-muhaddith al-fasil bayna rawi wal wa'i, a bambance masanin hadisin wanda ya fahimce shi da fiqhun da ke ciki da kuma wanda shi muhaddisi ne ruwayan kadai yake yi. Yana da kyau a samu wannan littafi, duk da yake yana da karanci matuƙa, ni ban ma taɓa ganin ana sai da shi ba a nan. Yana yayi kas a kasuwa, kuma wannan abun baƙin ciki ne ya zama da littafi irin wannan mai daraja ba a samun shi a kasuwa. Sai wane da wane za ka ga yana da shi. To abu ne yana ma'ana yana da muhimmanci duk ɗalibin ilimi ya mallaki wannan littafin al-muhaddith al-fasil bain rawi wal wa'i, shekara 1000 kenan da wallafa shi wannan littafin. To nan za mu gane cewa da akwai hadisi da akwai kuma masanin hadisin, ba ruwaya ba kadai. Sai mu zo kan fiqhu, shine sanin hukunce-hukuncen shari'a daga dalilanta wanda suke a fafassale, ma'ana Qur'ani da hadisi da sauransu. Sanin hukunce-hukuncen shari'a, ka san hukuncin alola, ka san yadda ake sallah sujud sahwi, qabaliya, ba'adiyya, ka san yadda ake azumi, ka san nisabin zakka, ka san waɗanda ake ba zakka, ka san umra, ka san aikin hajjin kirani, ka san ifradi, ka san tamattu'i, ka san irdafi, ka san hukuncin aure, ka san waɗannan matsaloli da ake karantawa na fiqh. Idan aka karantar da kai risala, kai saukar risala, to a babukan fiqh na musulunci ba abin da ba a koya maka ba. To amma sai ka zamo faqihi, to wannan kuma daban. Sai aka karantar da kai Muwatta Maliki gaba ɗaya har ka sauka Muwatta, malaminka ya fita haƙƙinka, ba abin da ba a karantar da kai ba cikin abwabul fiqh Islami, amma sai ka zamo kai ne mufti, kai ne faqihi, kai ne mujtahidi, kai ne Imam wane. A'a, ka karanta fiqh, amma kafin ka zamo faqihi sai ka karanta abubuwa biyar ne. Yanzu ɗaya kai ɗaya, sura huɗu. A kusan ko jarabawa za a yi, in ka ci 20% ta faɗi. A ka faɗi. Ballantana ma ba lalle ba ne ka ci 20 over 20 din. Eh, bayan ka samu tsuran fiqhu din, wannan fiqhu ka san in mazhaba guda ne, ka san wannan mazhaba, ka san a fatowar malamanta, sauran mazahib guda huɗu, da akwai fiqhun khas, da akwai fiqhun am, da akwai fiqhun muqaran. Duka wannan fa fiqhun ne. Fiqhun khas ka san mazhaba ɗaya, am ka san mazhaba malikiya, shafi'iyya, hanbaliya, Hanafiya, muqaran ya zamana zaka iya muqarana tsakanin wannan mazhaba da wannan mazhaba. Littattafan da suke yin fiqhun muqaran kenan, kamar su littafin al-majmu' sharh Muhazzab na al-imam an-nawawi, irin su littafin ainihin Bidayatul Mujtahid da Nihayatul Muqtasid, duk suna yin muqarana tsakanin mazahib. Duka wannan fiqhu ɗaya ne tukunna kake fama da shi baka gama ba. To bayan ka san fiqhu sai ka san usulul fiqh. Idan aka ce usulul fiqh, ai da akwai usulul fiqh muttafaqun alaihi, akwai mukhtalafun fihi ko? Usulul fiqh muttafaqun alaihi na farko shine me? Na farko alqur'ani. Eh, asali na farko muttafaqun alaihi wanda ake ɗaukan fiqhu daga gare shi, masadir tashri' masadir tashri' almuttafaq alaiha na farko menene? Alqur'ani. Masadir tashri' almuttafaq alaiha na biyu ne hadisi. Masadir tashri' almuttafaq alaiha na uku ne ijma'i. Daga nan sai ikhtilafi ya fara shigowa ko sai a ce qiyasi. Eh, sai a fara mukhtalafun fihi, sai a ce amal ahli Madina, sai a ce qaulus sahaba, sai a ce al-masalih al-mursala, sai a ce al-istishab, sai a ce al-istihsan, sai a ce al-urf, sai a ce ga sunan waɗannan mukhtalafun fihi sun yi 20 ko sun fi. Dan haka sai ka ga cewa a usulul fiqh idan ka zo to za ka tarar da masadirut tashri' wanda daga gare su ne ake samun shari'a.
To nan wurin ka san fiqhu, ka san usulul fiqh.